Hangen dala ba shiga birni ba.
Ku ja bakin ku, ku yi shiru, ku daina ma wahal da kanku.
Ba mu zaɓe ka dan ka dinka goyon bayan duk wani kuduri da shugaban ƙasa ika majalisa ba.
APC fa ta fa ba mu wuta a ƙasar nan.
Jam'iyyar PDP ita ce jam'iyyar da za ta karɓi mulki nan gaba insha Allah.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Biyo bayan ci gaba da bikin yaƙi da ranar cin hanci da rashawa ta duniya da aka fara gudanarwa tun a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Yanzu haka dai hankula sun fi karkata game da ɗaukar matakin da ya dace kan waɗanda aka samu da laifin cin hanci da rashawa. Masana dai yana cewa matuƙar za a yaƙi batun rashawar labudda sai hukunci ya rinka tabbata a zahiri, wato da ya gurfanarwa tare da hukunta dukkanin waɗanda zargin rashawa ya hau kansu. Hatta tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi ya ce hukunci ne kaɗai zai kawo ƙarshen cin hanci da rashawa tare da farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. A cewar Obi, shekaru da dama Najeriya na fama da batun cin hanci da rashawa wanda zargi ya fi karkata ga 'yan siyasar ƙasar nan wajen dakawawa tare da wadaƙa da dukiyar al'ummar ƙasa. Gajeren misali dai shine yadda hukumar EFCC ke binciken tsohon gwamnan banki Godwin Emefiele tare da wasu manyan mukarraban gwamnati irin su tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, baya ga sauran manyan 'yan siyasa da ake tuhumar su da batun rashawa ta kowace fuska. Wannan da yana zaman wani batu da Hausawa kan ce an bar jaki ne kawai ana dukan taiki, la'akari da maganar tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da ke cewa hukunci kan batun cin hanci da rashawa wajibi ne ya fara tabbata ga manyan 'yan siyasar ƙasar nan. Koma dai yaya ne, Bahaushe na cewa kowa rai yayi wa daɗi ba kamar mai shi ba, duba da cewa masana na ƙara faɗin cin hanci da rashawar shine ummul aba'isin daƙile dukkanin ci gaban Najeriya. Kuma zargi ya yawaita game da wasu jagororin ƙasar su ne manyan ababen tuhuma. Kuma gabanin jin ɗaukar matakin da ya dace, bari mu gangaro kan batun sabunta dokar harajin nan da ta ci ta cinyewa, wanda Ibrahim Global Gwammaja ya zo da nasa tsokacin.
Wasu mutane saboda suna adawa da Sanata Barau saboda abin da yake yi na taimakon al'umma su ba za su iya ba, kuma su ma suna da buƙata irin ta Barau a siyasance, sai suka ɓuya a bayan wai kishin arewa. Alhaji, za a nuna wa Sanata Barau kishin arewa? Wane ne ya kirkiro constituency project a majalisa har arewa ta fi ko ina amfana a Najeriya? Barau. Wane ne ya shige gaba aka yi wa North West Commission? Barau. Alhaji, duk wani abin alheri da za a kawo arewa kuma arewa ta amfana, akwai hannun Barau a cikin. Na bawa kowa a samin ya je ya yi bincike kuma zai tabbatar da abin da na faɗa gaskiya ne. Alhaji, masu neman Barau da sharri ne kawai suka kirkiro wannan magana suka danganta ta da Barau, kuma a kan shinkafa suka fara, amma a cikin kwana ɗaya tak Allah ya kashe wa Barau wutar shinkafa. To saboda ba su samu nasara ba, wai su tilas sai sun goga wa Barau kashin kaji a siyasa. Masu bin Barau da wannan sharri fa, iyayen gidansu su ma sun taɓa samun dama a lokacin shugaban ƙasa Obasanjo, amma ba abin da suka kawo arewa, ba kuma abin da suka kawo jihar Kano sai kashe kasuwanci, kashe airport ɗinmu ta Malam Aminu Kano da abubuwa marasa daɗin ji a tarihi. Alhaji, Barau ba shi da wata alaƙa da wannan doka, bai taɓa cewa yana goyon bayan ta ba. In kuma da akwai wanda yake da maganar ya ce yana goyon baya, ya kawo ya saka a rediyo duniya ta ji.
To amma Ibrahim Global Gwammaja na wannan batu ne daidai lokacin da matasa irin su Gaddafi Salisu Bunkure ke cewa an riga ya an bar kari tun ran tubani dangane da sanya rigar kariya ga Sanata Barau Jibrin.
Mun ji irin su Adamu Abdullahi Karkasara, wai su lalle so suke sai sun fito sun kare Barau. To fa ƙara ba ku daina ɓata bakin ku, ku daina wahal da kanku. Barau babu abin da zai wanke shi a jihar Kano, ba abin da zai wanke shi a arewacin Najeriya. An riga ga baki ɗaya an gane su, dan haka ma ku koma gida ku ja bakin ku, ku yi shiru, ku daina ma wahal da kanku, ku daina ma kare Barau. Kuma sannan muna gaya wa fadar shugaban ƙasa, wai da muka ji ta fito tana cewa wai 'yan arewacin Najeriya wai da ma sun yi haƙuri, wai mai girma shugaban ƙasa ya yi takwas. A ina shugaban ƙasa zai yi takwas? Ai Bola Ahmed Tinubu, muna gaya wa arewacin Najeriya kuma muna Gaya wa al'ummar ƙasar nan baki ɗaya ba zai ƙara yi ba. Idan da ana rage shekara ta huɗu ma ta farkon nan sai mun rage ta ya faɗo ƙasa. Amma muna gaya muku mutanen APC kuma haƙura, musamman wancan sakataren gwamnatin da ya yi magana wai cewar wai mu haƙura. A ina za a haƙura? Addu'a fa muke, mu ba hannun Allah muke nema, addu'a fa muke fa domin Allah i ba mu in shine mafi alheri. Ba wai cewa muke ta ƙarfin tsiya ba, ba haka mai mu ba haka muke ba, ba mu saba yi wa Allah gatsali ba, mu ce wai ko da tsiya ko da tsiya tsiya ba. A'a, mu a hannun Allah muke nema.
Kalaman na Gaddafi Salisu Bunkure ya bayar da dama ga matashi Lawan Bakanike Ciromawa wanda ke kalubalantar tsarin gwamnatin APC.
Kamar yanda 'yan ƙasan Ghana suka nuna demokaradiyya fa ta shigo Afirka, saboda APC fa ta fa ba mu wuta a ƙasan nan. Talakawan Najeriya a shekarun da APC ta yi daga lokacin Buhari zuwa yanzu tsadar rayuwa.
Duk da sun ce jam'iyyar da suka karɓa ce ta lalata ƙasa ga misali, su kuma suka zo suna gyara.
Ai Allah ya saka ma Goodluck Ebele mai nasara, shugaban zaman lafiya na Afirka gaba ɗaya. Saboda lokacin da ka sauka daga kan mulki ka babba man fetur a 85, amma yanzu fa zamanin Tinubu man fetur 1,100 muke sha. Ka ban mana taliya naira 85, amma fa yanzu taliya 1,000 naira 50 muke siya. Ka ban mana shinkafa naira 100 kwano ɗaya, amma fa yanzu 4,500 muke a wannan kwanon shinkafa. Ka ban mana dawa naira 120 muke siya, amma yanzu dawa 2,500 muke siyan. Saboda haka shugabannin arewa, dattijan arewa, matasan arewa, kowa da kowa na arewa, ku zo fa ku mara ma madugun ɗari kan Kwankwasiya baya ya kai magaci 2027. Madugun ɗari kan Kwankwasiya na duniya, insha Allahu kai fa za ka shige mana bila. Saboda haka Lawan Baka nake ciro ma 2027 fa insha Allahu ina daga cikin DG campaign ɗinka. Wannan sanata Akpabio ake cewa in ka bari harajin nan ta wuce to fa 2027 talakawa ku fito da kuri'anku ku samu ku dankare APC da ƙasa.
Wala Allah Lawan Bakanike Ciromawa ya samu tagomashi daga jam'iyyar PDP, inda yayin wani taron kaddamar da shugabannin jam'iyyar na arewacin wannan jiha aka jiyo guda cikin jagororinta Sanata Bello Hayatu Gwarzo na cewa ta bayyana a zahiri dangane da faduwar jam'iyyar APC.
Yau a Najeriya an shiga halin la ilaha illa to lallai ilalla sai mun ɗauki hanyar da za mu tabbatar da nasarar jam'iyyar PDP a wannan ƙadamin. Kuma bai ta mu tashi ba dare ba rana, mu kau da tsegumi, mu ke da hasada, mu haɗa kanmu, mu yaƙi abokan adawa. Da an tashi sai ka ga propaganda kala kala. Ko mu maganar mu buƙatar mu mu kau da jam'iyyar APC a mulki a Najeriya. Buƙatar mu mu kau da jam'iyyar NNPP a mulki a jihar Kano. Ya kamata mu tashi tsaye mu tabbatar da jam'iyyar PDP ta nasara a jiha, ƙananan hukumomi da tarayya. A haka muke kuma bi izinin Allah ta'ala za a koma. Domin Hausawa suna cewa kada a kawo ranar yau. Wani abin ba an rasa. Kai da kake kallo na har wani ne zuwa kanka. An kuɗin da takardu an kawo naɗi da lauje. To amma yanzu da aka fara fafatawa da izinin Allah ta'ala za mu samu ingantaccen waraka in jam'iyyar PDP ta dawo mulki. Muna kyauta da muna sa ran jam'iyyar PDP za ta dawo mulki.
Kammala jawabin Sanata Bello Hayatu Gwarzo ne kuma sai aka jiyo jagoran jam'iyyar Sanata Malam Ibrahim Shekarau shi ma na nasa jawabin.
Mun riga mun zo Kano ta kudu, mun zo Kano ta tsakiya, mun zo shiya ta ƙarshe Kano ta arewa, mun yi ƙoƙari don tabbatar da shugabancin jam'iyyar PDP a lungu da saƙo na jihar Kano. Waɗannan shugabanni wanda aka zaɓa bisa doron tsarin mulki na jam'iyyar PDP wanda hukumar zaɓe ta ƙasa shiyar jihar Kano ta shaida, jami'an tsaro na Kano suka shaida, shugabancin jam'iyya na ƙasa baki ɗaya ya turo waɗanda suka gabatar da wannan zaɓuɓɓuka suka tabbatar da shi. Don haka wannan shugabanni su ne tabbatattun shugabanni na jam'iyyar PDP insha Allah da kanan zuwa shekara 4 mai zuwa. Ku ba su haɗin kai. Kafin a yi wannan zaɓuɓɓuka, jama'a sun shaida cewa an gabatar da rijista ta jam'iyyar PDP. Ba rufewa aka yi ba, an dakatar ne bisa tsarin mulkin jam'iyya, bisa tsarin mulkin hukumar zaɓe. Idan zaɓe ya zo tana tsaya da rajista a gama zaɓe. Nan da ɗan lokaci kaɗan za a sake buɗe rijistocin karɓar 'ya'yan jam'iyyar PDP. Jam'iyyar PDP ita ce jam'iyyar da za ta karɓi mulki nan gaba insha Allah.
Sanata Malam Ibrahim Shekarau kenan, jigon jam'iyyar PDP Kano. Sai dai kuma wannan na zuwa ne gabar da sanatan kudancin Kano, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, na shan nasa yaban ne ta bakin Kawu Abdu Guliya bisa ƙaddamar da aikin inganta noman rani a yankin na Kano ta Kudu.
Godiya da alkhairin da ya zo mana da shi, wanda yake tun da muke babu wani ɗan siyasa da ya taɓa bamu wannan roman demokuraɗiyya ingantacce, wanda yake da yardar Allah irin mu da aka baiwa, insha Allah rufin asiri ya zo mana 100%, domin ya ban inji kyauta, ya ban rijiya kyauta, da mesa ta mai makogoro da mai zub da ruwa. Kawu Sumaila zababben sanatan mu na Kano ta Kudu, mu mar godiya, Allah Ubangiji ya bashi iko yayi ya tayye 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 har ƙarshen rayuwar mu. To da noma dai kan yanzu hakikanin gaskiya ni ko da ban kaɗan daga ciki 100% sai dai mu haɗin hannu mu sai injin nan domin ba ƙarfi sosai. To kuma gashi sai Allah da ikonsa wannan zababben sanata namu ya zo ya ba mu injin nan kyauta, ba sisi mu ba kowa mu he ƙuri'a da muka bashi, kuma insha Allah ƙuri'a yanzu ya fara ganin ta ma a garin mazaɓar Gurduba Zangon Guliya. Na yi zaɓe 100% wanda ban taɓa samun wannan roman demokuraɗiyya ba sai yau ɗin nan a wannan tenuwa ta zababben sanatan mu Kawu Sumaila. Shine abin da yasa ni ba zan taɓa kamanta da Kawu Sumaila ba abadan abada, domin ban taɓa samun ɗan siyasar da ya taɓa yi min wannan alkhairi ba, kuma haƙiƙa daidai gwargwado ina da ita, to amma ban taɓa samun wannan tsintuwa ba dai alkhairi sai yau ɗin Allah ya haɗa da ita randanar Kawu Sumaila ta yayyafo kaina.
Ba wai ga Kawu Abdu Guliya ba, shi ma dai dattijo Sani Garka ɗan Batta cewa yake kwalliya na biyan kuɗin sabulu a wakilcin na Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Yaban gwani ya zama dole, dole in yaba wa Honorable Kawu Sumaila, mai dattawa Kawu Sumaila, mai matasa Kawu Sumaila, mai yan dangwale Kawu Sumaila, damuna baki mugunta Kawu Sumaila, audigar rimi fasu kowa ya samu Kawu Sumaila, Kawu Sumaila son kowa kin wanda ya rasa. Yanzu duk a shekara ɗaya da rabi ya kawo ayyuka daban-daban, kuma ga wani dirin babban motsi ya kawo aiki na yasa dam-dam guda uku na santoriyarsa. Za a kaye kuɗi naira miliyan 95,000, wato a tiriliyan naira 500,000 ne babu. To a gaya mun duk Najeriya sanatan da ya kawo aikin tiriliyan in ba Kawu Sumaila ba.
Amma baba, Najeriya fa da girma, sanatocin kuma fa da yawa, ba a ce watakila kowa yankin sai sani ba.
Kai, muna godiya ga mai girma Bola Tinubu da Kawu ya roƙi wannan aiki kabahi. To me za a ce da Kawu Sumaila? Wato local gamman ɗaiɗe 16, kowace za a yi mata rijiya 500 kyauta, inji 500 kyauta, in ban da Kawu Sumaila waye wannan? Sannan a yahe dam dam, ga dam ɗin Kusalla, ga dam ɗin Ƙaraye, ga dam ɗin Tiga. In an yi wannan aikin maƙwabtanmu ma sai sun amfana, Adamawa, Yobe, Jigawa ta amfana a dalilin Honorable Kawu Sumaila. Aiki ga mai ƙarika.
Kalaman na dattijo Sani Garka ɗan Batta ya bayar da dama ga shugaban ƙungiyar ba aro ba ɗani, wato matashi Salisu Ado Kwado, wanda ke martani ga masu ganin baikin sanatan kudancin wannan jiha.
A gaya maka baban naira ɗaya ta shiru shiru fa ba tsoro bane, amma tun da ka kawo maganar taka to mu mun karɓe ta. Amma da ni kaina tun da ka karamar hukumar Kibiya ni Salisu Ado Kwado in shigo har karamar hukumar Sumaila, tun da ka taɓa mai gida na sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila, billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka shirya ni ma na shirya. Tun da ka kawo goron gaya ai na karɓe shi. Mai girma sanatan Kano ta Kudu ba kashin yarwa bane a gurin al'ummar yankin Kano ta Kudu. Me mai girma sanata bai maka ba, shi da ka a siyasa da waye san ka karamar hukumar Sumaila, amma yanzu mai girma sanatan Kano ta Kudu ya fito da kai bayyana idan jama'a, izo i daga ka yace kai ne wane, amma har kai zaka zo ka jata mai girma sanatan Kano ta Kudu, zaka fito gidan kafafen labarai. To mai girma sanatan Kano ta Kudu ba kashin yarwa bane, yayi maka riga, yayi maka wando, waye daga darajarka? Allah ya daga darajarka. Mai girma sanatan Kano ta Kudu ya daga darajarka, har kai zaka zo ka sanar da kusha ka wannan bawan Allah. Dan haka ma ko ka zo ka janye kalamanka ko kar ka zanye, to idan ka shigo ma mu ma za mu shigo, domin babu wanda za mu bari izo idan ga taba mai gidan mu. Mai girma sanata bai maka ba, duk karamar hukumar Sumaila waye bai san mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila ba, ya bu ya taimaki al'umma. To me muke buƙata da shi? Amma wai har kai saboda suna kyar da shugaban jam'iyya zaka shigo, to idan turo kama akai wallahi mai gida sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila ba zai taɓa wafanta ba, domin Allah ne irga ya daga darajarsa, yace so yake ya zama auna a Najeriya, to dole ya zama babu inna ku da Allah. Kuma tunda addu'a iya take bin sa da addu'a al'ummar yankin Kano ta Kudu, to dole ku sa haƙuri. Allah kai mana nisan kwana da mu da sanatan Kano ta Kudu.
Domin ku ci gaba da cicciro kaban arziki taimaki al'ummar mu. Mai girma sanatan Kano ta Kudu, kamar ni na karamar kuma Kibiya, ni fa ina tare da mai girma sanatan Kano ta Kudu, wallahi babu gudu babu ja da baya, ba ni tunanin ku shayin komai akan mai girma sanata.
Salisu Ado Kwada kenan. Haka abin yake, inda Dauda mai kayan miya Kura ke cewa san barka ga wakilinsu na majalisar tarayya.
Madadin zaɓaɓɓen kamsila na mazaɓar Ƙurusumo, Honorable Ibrahim Tijjani ITK, ya ce mu miƙa saƙon godiya ga ɗan majalisar namu na Kura Madobi Garin Malam, Honorable Yusuf Umar Datti, dangane da ayyukan alkhairin da yake a wannan yanki namu na ƙaramar hukumar Kura. Idan ka ɗauki ɓangaren ilimi a wannan yanki namu na ƙaramar hukumar Kura, lillahi wa rasulihi, Honorable Yusuf Umar Datti ya kawo harka ta ci gaba a wannan yanki namu. A ƙaramar hukuma ta Kura akwai ginin bulok mai ɗauke da ajujuwa guda uku a mazaɓar Dokawa, an yi shi an kammala. Idan ka dawo mazaɓata ta Ƙurusumo, akwai ginin bulok shi ma mai ɗauke da ajujuwa guda uku, ofis guda ɗaya, shi ma an kammala. Idan ka tafi ƙaramar hukumar Garin Malam, a cikin garin Garin Malam ƙofar gabas ta ma an yi mata ginin bulok ɗinta mai ɗauke da ajujuwa guda shida, an kammala. Idan ka dawo garin Yadakwari, su ma akwai gini mai ɗauke da ajujuwa guda uku, shi ma an kammala. Idan ka koma garin Madobi, su ma an kammala ginin su na ajujuwa. Nan a ƙaramar hukumar Kura akwai mazaɓar Tanawa, ita ma ta amfana da kwamfutoci wadda aka zuba wa yara suke karatu da su. Idan ka koma ɓangaren lafiya, wannan ɗan majalisa na ƙaramar hukumar Kura an yi aikin ido, aikin idon nan da aka ce za a yi wa sama da mutum 3,000, amma sai da aka yi sama da mutum 4,500. Hakan wannan ba Allah a ranar da ya zo ya ƙaddamar da wannan aiki na ido, ya kalli asibitin Kura, ya ga haka aka yi raga-raga da ya ce ya ɗau gabanin in Allah iyar da zai gyara wannan asibiti na ƙaramar hukumar Kura, kuma haka aka yi. Ɓangaren fitilu, haka wannan ɗan majalisa na ya kawo sololi masu aiki da hasken rana sama da guda 200 aka raba a wannan yanki namu na Kura Madobi Garin Malam. Maganar jiƙa hanta 'yan jam'iyya, mai girma ɗan majalisa ya gaya mana gab take da fashewa, kuma idan ta fashe za ta fallatsi kowa, kowa zai amfana.
Sai dai kuma Dauda mai kayan miya Kura na wannan batu ne a gabar da muka jiyo Adamu Abdullahi Albasu na ajiye ƙalubale dangane da wakilcin yankunan Gaya, Ajin Gida, Albasu a majalisar tarayya.
Mu mutanen Albasu Gaya Ajingi ba mu zaɓe ka dan ka dinka goyon bayan duk wani kuduri da shugaban ƙasa ya kawo majalisa ba. Na farko, shugaban ƙasa ya kawo kudurin janye tallafin mai, ka goyi baya. Sannan shugaban ƙasa ya kawo kudurin janye tallafin aikin haji, ka goyi baya. Shugaban ƙasa ya kawo kudurin kulle boda, ka ɗaga yatsa ka goyi baya. To mu mutanen Albasu Gaya Ajingi ba mu tura Gali domin ka dinka goyon bayan duk wani kudurce kudurce da shugaban ƙasa izo da shi, domin duk abin da shugaban ƙasa Tinubu izo da shi, to kai kuma Gali sai ka dinka goyon baya. Wannan ba daidai bane. Sannan ka je kana rigima da Aliko Dangote. Mu mutanen Albasu Gaya Ajingi, Aliko Dangote ubanmu ne, shugabanmu ne, muna tare da Dangote. Wanda i kamata kai korafi da su masu harkar mai su ne wanda farahin mai daga shekara ɗaya zuwa yanzu mai an yi masa ƙarin kuɗi ya kai hawa biyar. Me yasa bara ka ɗaga yatsa ka kawo korafi akan dillalan man fetur ba, ko da akwai naka wanda kake ganin ya fito daga Rano ko Kibiya ko Bunkure? Ya kamata ka kare interest ɗin al'ummar Arewa, ka kare interest ɗin al'ummar ƙananan hukumin Albasu Gaya Ajingi wanda su ne suka tura ka. Amma tunda kana kare interest ɗin wani ne ba al'ummar da suka zaɓe ka ba, in Allah da zaɓe mai zuwa za mu dawo da kai gida, za mu mai da Abdullahi Mahmud Gaya kan kujerarsa ta da, domin shi yayi shekara 8 mutanen Albasu Gaya Ajingi suka ji daɗi, ya wakilci kowa da kowa. Amma kai yanzu ƙasa da shekara 1 da wata 8 gashi kaje ba amo ba labari.
Adamu Abdullahi kenan. A ƙaramar hukumar Madobi kuwa, matashi Babangida Bangis Kubaraci ya shigo da faɗin yau ta fi jiya dangane da shugabancin ƙaramar hukumar.
Abin alkhairi da mutane Madobi Local Government, mai girma Chairman Suleiman Dan Azumi da bayan ɗinsa Musa Hudu Kubaraci, a yau suka biya wa ɗalibai guda ɗaya ɗaya har guda 30 makarantar Sa'ad Shirimi NCE kyauta, za su shekara 3 su gama. Wannan kaɗai ya ishi mutanen ƙaramar hukumar Madobi farin ciki da kuma murna tare da addu'o'i na fatan alkhairi da wannan gwamnati tamu ta Suleiman Dan Azumi.
Ya biya wa ɗalibai kuɗin makaranta, shikenan ya wadatar a ƙaramar hukumar Madobi.
Alhamdulillah, da yake ne muka zuba ai yanzu aka fara. Mai girma chairman na ƙaramar hukumar Madobi, ko a yau mun shiga mun fito daga kwanciyar office na vice chairman, aikace aikacen da ake so a fara wa local government shine ɓangaren ruwan sha. Kuma alhamdulillah wannan shi ma maganan yayi. Kuma alhamdulillah akwai yaro namu wanda shi ma ake su kenan da ruwa, ɓangaren ruwa, Usman Ahmed Kubarati. Mai girma chairman ya san shi, mai girma vice ya san shi, mai girma sakatare ya san shi a wani ɓangare da kuma a wani ɓangare ya karanta, kuma a wani ɓangare yanzu yake aiki a dukkan mazaɓu 12 bayan da ba san Usman Ahmed ba.
Me kake nufi?
Alhamdulillah, ina so a nemi Usman Ahmed a wani lokacin aiki, tunda yaro ne jarshacce, ina da ƙoƙari da yana gwada hazaka akan
Ina gudunmawar da ya bayar wajen tabbatuwar shi shugaban karamar?
Ta ɓangaren ruwan sha, ta kuma ɓangaren ilimi, duk wanda aka ce ka je ka ilimi kyauta an ba da gudunmawa. Sannan ga aikace aikace da ɓangaren lafiya, ciyaman shi ma da yake da fara shi kuma shi an fara. Sannan ga taimako na aurar da irin yaran da iyayensu ba su ƙarfi, in dai aka kuka ciyaman nan take zai ce to alhamdulillah a Najeriya zuwa lokaci kaɗan. Da haka nake miƙa godiya ga Allah subhanahu wataala da mai girma jagora injiniya ta Rabiu Musa Kwankwaso.
Da mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf, da mai gida Alhaji Ibrahim Ma'azu Madobi, da mai gida Alhaji Balarabe Umar Dabarau. Ubangiji Allah ya ƙara lafiya.
Ba wai ga baban gida Bangis Kubaraci ba, shi ma dai Ibrahim Hamas Flyover cewa yake ƙaramar hukumar Kumbotso ta ɗauki saiti ƙarƙashin jagorancin Honorable Gali Abdullahi Basab.
Muna sharɓar roman demokuraɗiyya a wannan lokaci domin ya tabbatar da ya je Bokabu saboda kishin ƙaramar hukuma da nema 'yan ƙaramar hukuma mafita wanda za su tafi aikin soja. Ya je domin a tabbatar da an ɗauki 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso. Sai da haka, mai girma ciyaman, Allah ya saka da alkhairi. Wannan abu da kai, wannan mun tabbatar da ba ƙaramin aiki ne daga gare ka. Sannan da irin wannan mai girma zababben ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kumbotso a harkar lafiya ya tattara ma'aikatan lafiya na ƙaramar hukuma domin ya tabbatar da a garan bawul domin a ci gaba da kula da lafiyar mutanen ƙaramar hukumar Kumbotso. To ciyaman, Allah isaka da alkhairi, bai yi ƙasa a guya ba, ya tattara ma'aikatar ilimi na ƙaramar hukumar Kumbotso, nan ma harkar makarantu a garan bawul, domin ba za mu taɓa yadda a ƙaramar hukumar Kumbotso a zauna da wanda ba su cikakken ilimi, dan za ta kai fagen a ƙaramar hukuma za a je loko da saƙo, ko dattijo ne kai a ga daman to za a mai da kai makaranta. To sai da haka, mai girma ciyaman, Allah isaka ma da alkhairi. Akwai dakorori na wanda suke tallafa gwamnati kamar Dr. Sharu, akwai Dr. Mansur, akwai Abubakar Bala, sakataren local government. To sakataren local government Abubakar Bala, Allah isaka ma da alkhairi. Akwai Aminu Zob, kai ma Allah ya ma albarka. Sannan akwai Khalid PA.
Ibrahim Hamas Flyover na wannan batu ne daidai gabar da aka sake jiyo shugaban ƙaramar hukumar ta Kumbotso, Honorable Gali Abdullahi Basab, ya jagoranci ziyara ga manya-manyan kamfanoni da ke ƙaramar hukumar, yayin da ya ziyarci kamfanin Coca-Cola da kamfanin Safari Textile da ma kamfanin Dahir Kori, har ma aka jiyo shi na wasu jawabai.
Dalilin zuwan mu wannan guri dalilai ne guda uku. Na farko, mu zo mu kawo muku ziyara domin mu sada zumunci kuma mu ga yadda kuke aiwatar da abubuwanku a wannan kamfani mai albarka. Dalili na biyu kuma shine mu gode muku. Dalilin godiyar ku shine kasancewar ku a wannan karamar hukuma. Tabbas wajibi ne dole kun kawo abubuwa da yawa waɗanda za su ciyar da karamar hukumar nan. Na farko, ga shi kansa general manager ya bayani akan ma'aikata kaso 90 'yan karamar hukumar Kumbotso ne. Muna gode muku akan wannan. Wataƙila waɗannan mutane kaso 90 ɗin da kuke da su 'yan karamar hukumar Kumbotso, da babu wannan kamfanin da wataƙila ba san a ina suke ba. Ya zama wajibi a gode muku bisa wannan ƙoƙari da kuka yi. Sannan mu ƙara gode muku kasancewa ku a ƙaramar hukumar Kumbotso, abubuwa tattalin arziki na ƙaramar hukumar Kumbotso ya ƙara haɓaka. Ma'aikatan da za ku ɗauka za su fita, za su sayi waɗansu abubuwa, za su sayi gidaje, za su taimaki 'yan uwansu, za su tallafa ilimi, za su je su yi kasuwanci. Haka ƙananan 'yan kasuwa da suke zuwa sai da ɗan abu kaza su sai da wancan, kila da ba kamfanin nan wataƙila ba a nan suke ba. So saboda haka muna gode muku domin ba da gudunmawa wajen ci gaban tattalin arziki na ƙaramar hukumar Kumbotso. Sannan kuma mun zo wannan guri again saboda kamar yadda na faɗa, a ƙara ƙulla alaƙa. Yadda muka to da gaske muke, muna so mu taimaka ne domin a samu ci gaban ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma muna neman haɗin kanku da goyon bayan ku bisa wannan ƙuduri da muke da shi. Irin zugar da muka ɗauko ta al'umma da kuma halin da ake ciki, kogi ba ya ƙi daɗi ba. Muna neman ƙari a taimaka mana, ƙara ɗiban ma'aikata 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso domin su zo su yi aiki a nan su dogara da kansu.
Kammala jawabin Honorable Gali Abdullahi Basab ke da wuya sai aka jo Honorable Inuwa Keke, mashawarci na musamman ga shugaban ƙaramar hukumar, shi ma na nasa jawabin.
Vision ɗina daman shine yaya za a yi a nema wa matasan mu aiki kuma a nema wa ƙaramar hukumar Kumbotso kuɗaɗen shiga. To na san mai girma Comrade Gali Abdullahi Basaf, shugaban ƙaramar hukuma, na san wannan ma shine vision ɗinsa. Shi sa ina kai masa submission na yin wannan abin domin ya sahale a rubuta kamfanonin cewa za mu kai musu ziyara domin ya gani da ido. A ranar ya bani approval cewa a yi wannan abin domin shi ma abin yana zuciyarsa. Gaskiya mai girma cewa na sani ya zo ne domin ci da ƙaramar hukumar Kumbotso gaba ta kowace fuska. Kaga a yau mun samu nasarori da dama waɗannan 'yan kamfanonuwan da muka dawo. Alƙawarura da suka yi mana na ɗaukan yaran mu aiki da kuma gina mana wani abu wanda haƙƙinmu ne duk shekara su nemi wani abu a Kumbotso Local Government su gina, ko makaranta ko masallaci. So gaskiya wannan babu abin da zamu ce da Allah sai mu ƙara gode masa, ƙara gode wa shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Kamar Gali Abdullahi Basaf, abin da yake yi ya ɗora akan abin da yake. A yau ɗin nan mun je kamfani kaman guda biyar, mun je Coca-Cola, mun je Seed Technology, mun je Safari Textile, mun je kamfanin Dahir Kori da kuma FBB Rice. Abin da muke so kamfanonin su ba wa ƙaramar hukuma shine, tunda Daman shugaban karamar hukuma ake zo, kuma su ma kansu sun tabbatar da haka da ka zuwa mai, domin akwai kamfanonin dama da suke cewa tun da suka kafa kamfanin su shugaban karamar hukuma bai taka kafarsa ya je wajen ba, sai akan mu aka fara. Su wannan ma nasara ce, muna son su ba mu haɗin kai wajen ciyar da karamar hukumar Kumbotso gaba.
Honorable Inuwa Muktar Keke kenan mai baiwa shugaban karamar hukumar Kumbotso shawara. Yanzu kuwa sai jam'iyyar APC, inda matashiya Ummi Shek Malam Baba ke godiya ga Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura bisa yadda ta ce sun rabauta da tagomashin da ke saukewa makarantu.
Mun taru ne da 'yan makarantun matan aure da mata, mun taru da yawa don gabatar da addu'a wacce muke yi wa His Excellency AA Zaura. Muna mai fatan alhairi, kuma muna yi saboda abubuwan da yake na alhairi, taimakawa mutane, gashi da imani da tausayi, ga yin alhairai ko ta ina, alhairinsa ya baza ko ina da ina, ko ina, yara da manya, duk inda ka ji zaka ji ana ta AA Zaura, AA Zaura. To mune masa fatan Allah ya bashi wannan kujera ta shugabancin Kano, kuma duk wani tarnaki, duk wani abin da ake gudu, Allah Ubangiji ya mana maganin abin. Allah ya tabbatar mana da wannan abu. Allah Ubangiji ya biya masa bukatarsa. Dan mu ma ga naure ba jiyo ba, abin da ya shafi na alhairinsa da yake yi mu ma ya same mu. Dan mun gayyace shi ya zo wajen saukar mu ta matan aure da muka yi sauka Alƙur'ani, ya zo ya mana hidima, dan a lokacin miliyan 1 ya bamu. Inda ya je yana irin wannan abin alhairin, ga cika alƙawari.
Malama Ummi Shek Malam Baba kenan, wanda gaba ce da Awwal Waro mai zane ke mamakin yadda jam'iyyar APC ta wofantar da Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a batun rabon mukamai a matakin gwamnatin tarayya.
Akwai takaicin yadda nake ganin mutanen da suka damu da al'ummarsu, suka damu da jam'iyyarsu, suka damu da wannan jihar tamu, suna cikin jam'iyya suna hidima, amma wofantarwa da halin ko in kula daga shugabanni, da wuya ka ji sun faɗi alkhairin AA Zaura, sai dai talaka na ƙasa. Abdulkarim AA Zaura, yadda ike ɗauko madara ike bawa jarirai wanda gwamnati ta gaza, yadda ike ɗauko motoci na fire service ike bawa gwamnatin jiha wanda gwamnati ta gaza samar da sabbi. Na yi takaicin yadda jam'iyyar APC take zaɓar 'ya'yanta, take ware ɗan bora da ɗan mowa, take ba su mukamai, take fifita su akan mutanen da suke yi wa al'umma hidima, mutanen da suka lulluɓe jam'iyyar da bargon sutura, mutanen da su ne mutuncin APC musamman a nan jihar Kano. Amma ba ta su ake yi ba. Duk da a yanzu na gani a matakin ƙasa shi kansa Peter Obi ya kai wa Abdulkarim AA Zaura har iya cewar gwamnoni su fito su koyi da aikin alkhairinsa. Kaga wani mutum ne daga can uwa duniya ya iya hango amfaninsa, duk da amfanin da ya hango ba abin da zai tsina na AA Zaura, domin ba abin da suka yi masa, domin ba su gaji jin kan al'umma ba, ba su gaji taimako da shiga harkokin da suka shafi talaka kai tsaye. Wannan ɗabi'u ne na mai girma Sardaunan Kano, wannan halayya ce ta Malam Ibrahim Shekarau. Da wannan nake kira da mai girma Abdulkarim AA Zaura, ka yi ƙoƙari ka dawo gidan da ake ganin ka a matsayin ɗa, ka dawo gurin mutumin da ake ganin ka a matsayin ɗansa na haƙiƙa, ɗansa na cikinsa, saboda mutuntakar da kake masa, saboda girmama shi da kake yi.
Awwalu Waro mai zane kenan mai kawo ɗaukin siyasa a jam'iyyar PDP, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.